Assalamu alaikum, barkanku da zuwa tashar Action Hausa TV, mai kawo muku labarai da Hausa. Labaran daga masana'antar Kannywood masu shirya fina-finai da harshen Hausa. Wani lokacin kuma mu kawo muku labarai daga wani sashen. A yau kuma an gudanar da bikin harshen Hausa na duniya, wanda yake harshen uwa ne. Wannan al'ada dai an tsiro da ita ne daga Majalisar Ɗinkin Duniya, inda ake shishigar da wasu abubuwa muhimmai, inda ake fitar da su sai a ce yau ita ce ranar abu kaza. Kamar yadda ake cewa ranar yara ta duniya, ranar mata da dai sauransu. To wannan karon kuma a cikin harshen Hausa ne, inda aka yi ranar harshen uwa na Hausa na yau. Bayan yau wannan yin bikin ne da aka yi, sai ya kasance an fito da wasu sababbin hotuna, inda ake nuna wasu daɗaɗɗun hotuna wanda suke farare ne hotunan, ma'ana an yi su da daɗewa, take nuna wanda take ita ce ta fara yin ɗan wake a ƙasar Hausa. Sannan kuma daga bisani aka sake nuna wani hoton wanda yake nuna cewar ita ce ta fara yin miyar kuka. Amma dai za mu ɗan taɓo labari daga cikin abun da ya sawwaƙa na shekarun da suka gabata, aƙalla 1000 ko kusa da haka. A wancan lokacin ne dai ake yin abinci ba tare da ana yin miya ba a ƙasar Hausa. Amma dai ƙarshen abin da ya zo, sai sarki ya haɗa wani taro da zai yi. A cikin taron nasa da za a yi shi ne za a burge kuma mutane kamar irin yadda sarakuna suke yi. Idan suka haɗa taro, za a yi wani abinci na ƙasaita da wasu kayan sha wanda za a burge baƙi da kuma duk wanda ya raɓi gurin ya je. Wannan al'ada dai an ɗauko yinta ne tun shekarun da suka gabata wajen shekara 1000 zuwa sama. To mu ma a ƙasar Hausa haka ake a wancan lokacin. Ita wacce ta fara yin miyar kuka sai ta rasa me ya kamata za ta yi wa sarki, ta burge sarki daga cikin irin wayannan al'ada da za a yi na burge mutanen da sarki ya gayyato, inda ta tsaya ta yi wani ƙwaƙƙwaran nazari. Daga bisani dai kasancewarta na ƙwararriyar baiwa mai yi wa sarki hidima, sai ta yanke shawarar bari ta yi miyar kuka, inda ta jarraba. Bayan ta samo kukar, ta zo ta saita kayan miya, sannan ta harhaɗa duk abubuwan da ake so a haɗa a tashi miyar kuka. A wancan lokacin dai kar ku manta babu maganar magi, sai dai daddawa da wasu 'yan dabaru na kaman a saka kaza miya ta yi zaƙi ko kuma zabo. A wancan lokacin ita ma wannan abin ta yi amfani da shi. Ko da aka kawo abinci kala-kala daban-daban, ita kuma sai ta zo da tuwo da miyar kuka. Wannan abun ya ja hankalin sarki bayan cin abincin da aka yi, inda mutane da yawa da dama suka yi santi. Daga bisani sarki ya yi mamaki cewar dama ana iya yin wannan miyar kukar, inda ya tambaye ta cewar da me kika yi wannan kukar, inda ta amsa da me kika yi wannan miyar, inda ta amsa masa da cewar miyar kuka ce. Wannan ya sa sarki ya ƙara mata matsayi a cikin fada. Sai kuma wacce take ita ce ta fara yin ɗan wake, kasancewar a wancan lokacin babu fulawa, sai dai a samu dawa da rogo da sauran 'yan haɗe-haɗen dai da ɗan wake zai yi santsi, inda ta haɗo ɗan wake ita ma ta kawo. Wannan ya daɗa ɗaukaka darajar harshen Hausa, kasancewar sun iya girki. A wancan lokacin dai ana haɗa abubuwa daban-daban, ba dai kamar yanzu da ake abubuwa daban-daban ba wanda na wasu ƙasashen suka fito, wanda suke suma girke-girke ne daban-daban, inda za ka iya samun wasu ƙasashen suna iya cin kifi da sukari. Wannan kuma mu a nan hakan aka ce za ka ci wannan, za ka ɗauka ma kamar fim ake yi, abun ba zai yiwu ba. Wannan shine abubuwan da suka gabata a wancan lokacin. A wancan lokacin dai in ka duba ƙasar Hausa.
Gabaki ɗaya gidajen ginin ƙasa ma ba su da yawa, sai dai yawa-yawan gidajen su ne na bunu ne ake zuwa a yi, ko kuma a yi ɗaki na shifci wanda ake yin sa da ciyawa, sannan a zo a ɗora rufinsa. Sannan faɗin tsakar gida kuma da ake zagayewa sai dai a yi shi na dashi ko kuma zogale a wancan lokacin kenan. Daga bisani kuma sai wata gobara ta dinga afkuwa a gidaje, kasancewar gidajen an yi su na kara ne da na bunu, inda daga bisani wannan gobara ta rinƙa kama gidaje daban-daban. Sarkin wancan lokacin irin su Usman Gijimasu da sauransu, inda suke cewa lallai ya kamata mutane su koma yin gidan laka. In suna yin gidan laka ba za a kai ga an yi gobara ma har ta cinye rayuka ko kuma ta ƙone gidaje ba, inda aka rinƙa samun asara daban-daban. To a wannan lokacin ne sarki inda ya je zauna sai ya ƙare maganarsa da cewar mutane fa su dinga yin gidan laka. To daga bisani ne aka fara samun gidan lakan inda ake yin tubali. Idan aka yi tubalin aka harhaɗa, sai kuma a zo a yi katanga, katangar da aƙalla za ta iya yin kaurin mutum 5 in suka haɗu waje guda. Wannan ta sa in aka yi ginin, gidan yake ɗaukan shekara da shekaru ko kuma shekara ɗaruruwa ba tare da ya rushe ba. Musamman kuma mutanen wancan lokacin suna da ƙoƙarin yin aiki, inda suke kwaɓa ƙasar, su tattaka ta, su saka yayi, su saka makuba, su batta kuma ta tsuma. In ta tsuma, in ta yi kamar sati tana wani wari-wari, sai kuma a zo a sake taka ta, su taka ta suna juyawa suna ƙara ruwa. Bayan ta daɗa ɗaukar lokaci sun ƙara ciyawa, sai kuma su sake bari ta sake yin sati, inda za su sake zuwa su tattaka ƙasar nan su kwaɓa ta, inda kuma kwaɓin ƙasar yake yin ƙarfi ya yi danƙo. To daga bisani ne za a zo kuma a ce to bari kuma a zo a mai da shi tubali, ko kuma a ce za a yi yaɓe sannan a yi gini a zazzana da Hausa, a yi zanen Hausa wanda ake cewa dagi ko kuma ake ce masa tambarin Arewa. Wayannan abubuwan ne suka dinga faruwa a wancan lokutan, har shi ne ta kai ga Kano da sauran wasu guraren inda ake haƙar ƙasar sai ya kasance ya zama kududdufi. Wannan ta sa mutanen kasancewar suna da amana, sai ya sa sarakuna suka rinƙa cewa to ya kamata kowa kuma ya rinƙa kula da 'ya'yansa kar a dinga faɗawa cikin kududdufi, kasancewar in ruwa ya zo sai ya taru a gurin, sai ya zama ga zurfi kuma yara wasu ba su iya shiga ba, sai ta kai ga yaro ya faɗa ya mutu. Wannan ta sa wa'innan sarakunan na wannan lokacin suke ƙoƙari har suka naɗa sarkin kududdufai na wannan nahiya. In ka zagaya ɓangaren Zaria kuma su ma haka suke yin irin waɗannan abubuwan, kasancewar gidajen Hausawa suna kama da na juna, sai dai wani ɗan bambanci ko a cikin fada, inda in ka shiga za ka ga wasu sun yi ado da buzu da sauransu, inda wasu kuma za ka ga an yi adon da buzu da wasu abubuwa da kuma kayan faɗa, inda ake dogarewa da tagwayen masu a jihar Kano. A 'yan binciken da muka yi dai mun gano yadda a lokacin masarauta suke samun kuɗi, kasancewar in masarauta kuɗinta ya ɗan ragu akan je yaƙi. Idan aka je yaƙi aka samo ganima, sai kuma masarauta ta sake samun kuɗaɗe wanda za ta ci gaba da aiki a masarautarta. Wannan ne ma ya sa in ba a fita yaƙi ba sai sarakunan su sa manya-manyan fadawansu ko hakimai su je su tare hanya inda suke tsayawa. In suka tsaya sai a kawo ƙaton dutse a murgino shi a tsayar da shi a kan hanya, inda duk wanda ya zo wucewa sai a ce masa ya zo ya ɗau wannan dutsen ya kai shi gari kaza. Aƙalla in ka duba nisan tafiyar sai a iya cewa za a samu kamar kilomita 50 ko 100. Shi kuma dutsen ba irin wanda za ka iya ɗauka ba ne, ko da an ce za a ɗora ma kai ka san ya riga ya fi ƙarfinka. Kasancewar mutanen suna da dabara da gane inda aka nufa, sai su ce da fadawan nan, to a yi haƙuri ranka ya daɗe, sai dai da dai za a yi min afuwa in ba da kuɗi in wani ya zo ya ɗauka ya je shi ya kai. Su kuma fadawan sai su yi muzurai sai su karɓi wannan kuɗin sai su rinƙa tarawa. Wannan su ne hanyoyin da ake bi don sabida ci da masarauta gaba. In yau kuka fara haɗuwa da mu, ku danna mana subscribe a Action Hausa TV don samun.
Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.